Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne jinsi. Idan aka ce jinsi, kalma ce ta nahawu da ke nuni ga iri na halitta, wato kalmar da ke bambance halitta dangane da kasancewar wannan halittar mace ce ko kuma namiji. Kenan a nahawance, idan ana magana a kan jinsi, ana magana ce a kan baiwa ko basira ko hikima ko wata fikirar da ake iya gane wace ce mace, wane ne namiji. Domin tabbatar da an iya bambancewa ko kuma tantance mace ko namiji, yana da kyau a dubi wasu fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, akwai halittu masu rai. To a cikin halittu masu rai, ta yaya mutum zai iya gane, ta yaya ɗalibi zai iya fahimtar cewa wannan halittar mace ce, wannan kuma halittar namiji ne? Da me zai yi la'akari? Shin zai yi la'akari da yanayin sunayensu ne, ko zai yi la'akari da yanayin siffofinsu, ko yanayin tsarinsu, ko fasalinsu da makamantansu? Haka kuma idan namiji ne, da me zai yi la'akari ya gane cewa wannan halittar kasancewar halitta ce mai rai? Da me da me za a iya gani daga jikin wannan abun a iya gane cewa namiji ne? Shin suna ne za a yi amfani da shi domin a iya gane mace ce ko namiji ne, ko siffa ko fasali ko tsari da makamantansu? Idan kuma halitta ce mare rai, ta ya za a iya gane cewa wannan halittar mace ce, wannan halittar namiji ne? Misali, idan muka ɗauki halitta masu rai, za mu iya kallon abubuwa irin su mutum ko dabbobi ko ƙwari ko tsuntsaye da sauransu. A ire-iren waɗannan abubuwa da na ambata, ta ya za a iya gane cewa wannan mace ce, wancan kuma namiji ne? Haka kuma a abubuwa marasa rai kamar hula, riga, ɗankwali, takalmi, fuska, ido, hanci, wuya, ƙafa, cinya, jaka, tabarma, leda, zani, ɗankunne, kwali, lemu, ta ya za a iya gane waɗannan a iya tantance cewa waɗanne ne mazaje a cikinsu, waɗanne ne maza a cikinsu, waɗanne ne kuma mata a cikinsu? Wannan hanyar, ita wannan hanyar da ake bi domin iya gane ko tantancewa ko warwarewa ko bambancewa tsakanin mace da namiji, lallai kam babu wata hanya da ta wuce wannan batu namu na yau, wato jinsi. Ta iya amfani da yadda jinsi ya tanadar da hanyoyi gamsassu na iya tantance mata da maza a cikin halittu, wannan akan same su a ƙarƙashin wannan darasi na jinsi. To wani abun da ya kamata ɗalibi ko ɗalibai ko masu nazari su fahimta a nan shi ne, jinsi a nahawance ba wai yana ƙoƙarin nuna maka ire-iren halittu ne mabambanta ba. Misali ka ce jinsin aljanu, to a cikinsu ma akwai maza akwai mata, amma a nahawance idan aka ce jinsi ba wannan ake dubi a kai ba. Ko ka ce jinsin tsirrai, ko ka ce jinsin ƙwari da makamantansu. A'a, wannan ana magana ce a kan jinsi, kalmar da ke iya nuni ga ko bambancewa ga ko tantance mace ko kuma namiji a cikin halittu masu rai da kuma marasa rai. A biyo mu a hankali, a sannu a hankali, a darasi na gaba za mu duba ire-iren waɗannan jinsin ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin sannan, yana da kyau ku sani cewa za mu yi dubi ne ga jinsin maza, wanda a Ingilishi ake kiran shi masculine gender, sannan za mu yi dubi a kan jinsin mata waɗanda muke kiransu feminine gender. Za mu yi dubi a kan jinsi na haɗaka, wato jinsi gama gari, wato common gender. Sannan idan hali ya yi muka samu dama, za mu yi dubi ga wasu kalmomin da ba a iya samar musu da jinsi sukutum, wato kamar wanda ake kiransu neuter gender. A nan zan dakata cikin wannan darasi, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. Muna roƙon a mana sharing, musamman subscribing domin ƙarfafa wannan tasha.
Ƙwarin gwiwar cigaba da gabatar muku da darasi a sannu a hankali. A mana sharing, a yi mana liking, sannan idan da wani ƙorafi, muna maraba da ƙorafi domin gyara kurakuran da ke cikin wannan darasi domin samun cigabanmu baki ɗaya da kuma cigaban harshen Hausa a ƙasata da kuma duniya baki ɗaya. Na gode, na gode, Allah sada mu da alheri.